Tsoho ba a bakin komai yake ba, yara na iya ruɓa shi da bal yana tafiya a titi, amma haka za su kau da kai, babu sannu, babu alaba da haƙuri. Abubuwa na tashin hankali suna ta faruwa a kewayenmu, waɗanda idan aka bibiyi silarsu za a ga cewa ginshiƙan tsarin gina iyali da al'umma ne suke ta rushewa. Misali, tun a cikin gidanka ka tara iyali, amma ka kasa tsaida da adalci a tsakaninsu. Idan matarka fiye da ɗaya ne, ƙiri-ƙiri kake nuna son ɗaya fiye da sauran, kake fifita ta tare da banzatar da al'amuran sauran. Wani ma idan mata ɗayar yake da ita, ya gaza sauke nauyinta da Ubangiji ya ɗora masa, kuma ya kasa yi mata adalci. ‘Ya'yanka ka tara su, ka gaza sauke nauyinsu, ba a rabu ba boko, babu manyan haƙƙoƙin ciyarwa da na samar musu da muhalli, ka bar su kara zube. Ke kuma a naki ɓangaren kin kasa zama da kishiyoyinki lafiya. Ba ki da aiki sai tunanin yadda zaki cutar da kishiyarki da ma 'ya'yanta ko kuma wasu 'ya'yan mijin da suke hannunki. A wasu lokutan ma har sai a samu matar da tsabar mugunta sai ta yi ajalin wasu 'ya'yan mijin. A wasu gidajen kuma tarbiyyar ta rushe ne tun daga kan mai gida da matansa har yaran ma su gani su ɗauka. A misali, akwai gidan da idan aka fara faɗa sai ka ce a sansanin yaƙi ake. Miji ya lakaɗa wa mata dukan tsiya a gaban 'ya'yanta. Ita kuma wata matar ta cikumi wuyan mijin ta fara ɗura masa zagi duk dai a gaban yaran. Su ko yara ɗaukar hadda suke tamkar karatu. A waje mun ƙi zama lafiya da maƙwabtanmu, duk hassada ta rufe mana idanu. Banda son cuta da zalunci babu abin da yake ran mutane. A titi yaro ya daina girmama na gaba da shi tare da darajta shi. Shi ma babba ya daina nuna tausayi da jin ƙai ga yara. Tsoho ba a bakin komai yake ba, yara na iya ruɓa shi da bal yana tafiya a titi, amma haka za su kau da kai, babu sannu, babu alaba da haƙuri. A kasuwanni da wuraren aiki duk mugunta ta mana katutu, daga mai tauye mudu sai mai son ganin bayan rumfar maƙwabcinsa ko kuma ganin bayan abokin aikinsa. Mugayen halaye dai ga su nan burjik da suka sa har muka zo matsayin da za a ce malami wanda baya ga iyaye shine yafi kowa kusanci da yaro, amma za a ce ya ɗauki ɗalibinsa ya cutar da shi kawai saboda son duniya. Farfesa Nazifi Darma ya ƙara mana wasu abubuwan waɗanda yake ganin su ne silar rushewar tsarin iyali a wannan zamanin.
Karyewar adalci a tsakanin iyali da kuma wanda yake babba a iyalin yana sawa na baya kada su yi masa biyayya. To kuma idan ba abu na baya na gaba ba, to kaga baya da za a iya tsawatarwa. Idan kuma ba a iya tsawatarwa ba, za a iya yin komai. Na biyu, lalacewar amintaka da kuma zama na gaskiya tsakanin maƙota. A shekara 40 da suka wuce ko 50, duk wanda yake cikin shekarun ya san cewa kana yaro idan ka fito a unguwa, wan kowa wanka ne, baban kowa babanka ne. Duk wanda yake na gaba da kai in kai wani abu ba daidai ba zai iya maka hukunci har ya bi ka cikin gidanku ya hukuncin, kuma iyaye ba wanda zai yi maka, zai iya ɗaga ƙafa ya ce don me. Abu na uku shine dattijai a unguwa, maimakon ya zama cewa suna da haɗin kai, ko da a wata sau ɗaya su zama suna taro suna bibiya a unguwan nan tamu mu ne manya, me yake faruwa, me aka yi na daidai, me aka yi ba daidai ba, ina ake samun rashin tarbiyya, shaye-shaye da ake yi. Kusan duk kowace unguwa da ka sani akwai inda ake shaye-shaye. Su waye suke shaye-shaye? Yaran nan namu ne. Idan ubansa bai iya gyara ba, ku mutanen unguwa idan aka haɗu ya kamata a yi ƙoƙari a yi wannan gyaran.
Idan muna son ganin da kyau fa, dole sai mun yi da kyau. Wannan ne ya sa Farfesa Nazifi Darma ya taya mu lalubo mafita ga wannan lamari.
Kowa ya duba ya binciki kansa, ya halinsa yake, ya zamansa yake tsakanin 'yan uwansa, yana yin abu na cutarwa, sai ka fara canja kanka sannan za ka iya canja wani. Abu na biyu shine mutane su daina yawan zuwa sallah amma babu tsoron Allah a zuci, babu riƙon amana, babu kyautata maƙotaka, domin addini mu'amala ne. To kowa ya duba ya mu'amalarsa take da maƙotansa, abin da duk ya san yana yi ba daidai ba na cutar da maƙoci, To ya ƙoƙari a daina. Sannan na uku, wanda shine na ƙarshe, shine duk wanda Allah ya bashi shugabanci a cikin dangi, ko uba ne, ko wan uba ne, ko ƙanin uba ne, ko babban wa ne, wanda yake yana da na ƙasa wanda zai iya yi musu tsawa su ji, to ya duba tsakaninsa, ya yi ƙoƙarin yin adalci da tsayawa gaskiya a maganar da zai faɗa da abin da zai yi a aikace, yanda wannan adalcin da gaskiyar zai sa kowa ya girmama shi.
Madalla da waɗannan shawarwari, kar mu manta muhimman abubuwan da za mu riƙe su ne: riƙo da gaskiya da wanzar da ita, amana, kyautatawa da kuma cire kwaɗayi. Waɗannan kaɗai idan muka riƙe su, za mu ga sauyi a cikin zamantakewar mu a wannan al'umma. Kuma kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku akan abubuwan da kuke ganin su ne suka jawo rushewar tsarin gina iyali da kuma taya mu lalubo mafita. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu zo da wani sabon babin a shirin zamantakewa.